13 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 27 da bakwai ko ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu Qira'atul Qur'ani na littafin. Mun kai ƙarshen babi mai kwadaitarwa dangane da karatun Suratul Baqara da kuma musamman Ayatul Kursi da kuma Amanar Rasulu ko? To yau za mu tashi sabon babi, ya ce at-targhibu fi qira'ati Suratul Kahfi aw asharin min awwaliha aw asharin min akhiriha. Babin mu na yau kwadaitarwa yake yi ga karatun Suratul Kahfi. Nan yana kawo babubbuka masu kwadaitarwa dangane da karatun wasu surori. To yau mun faɗo falalar karatun Suratul Kahfi aw asharin min awwaliha, ko kuma karatun ayoyi 10 na farkonta, aw asharin min akhira, ko kuma karatun ayoyi 10 na ƙarshen Suratul Kahfi. To ya ce an Abi Darda'i radiyallahu anhu anna nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man hafiza ashara ayatin min awwal Suratul Kahfi. Ya samu ku awwali min awwal Suratul Kahfi usma min ad-dajjal. Rawahu Muslimun wal lafdhu lahu wa Abu Dawud wa Nasa'i wa indahuma usima min fitnatid Dajjal wa huwa kadha fi ba'd nusakh Muslim wa fi riwayatin li Muslimin wa Abi Dawud min akhir Suratul Kahfi wa fi riwayatin lin Nasa'i man qara al ashr al awakhir min Suratul Kahfi usima min ad-dajjal. Wa rawahu at-Tirmidhi wa lafdhuhu man qara'a thalatha ayatin min awwalil kahfi usima min fitnatid Dajjal. To mabuɗin alkhairi. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga Abu Darda, yarda Allah tabbata gare shi, cewa annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man hafiza ashara ayatin, duk wanda ya haddace ayoyi guda 10 min awwal Suratul Kahfi, na farkon Suratul Kahfi, akwai awwali nan, duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi usima min ad-dajjal, za a tsare shi daga Dajjal. Kun san Dajjal ko? Wane ne Dajjal? Wani kafiri ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin zuwansa ƙarshen zamani. Alƙiyama ba za ta tsaya ba sai Dajjal ya bayyana. Bayyanar Dajjal yana cikin alamomin alƙiyama. Allah ya tsare mu daga Dajjal. To shi Dajjal ɗin nan shi asalin kansa kafiri ne. An rubuta nan ga goshinsa kafara, ma'ana kafirun. Kowa gani, duk mumini ya gani yana iya karanta, ga goshi ne an rubuta kafirun. Shi ga ainihin kansa kafiri ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi abubuwa na waibuwa, na ban mamaki, waɗanda da su zai zo ya ɗebi mutane, zai kira mutane cewa zo su yi imani da shi ne Allah. Zai iddi'a'in shi ne Allah. Alamarsa ta farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ido ɗaya gare shi, ijiya ɗaya gare shi. Ijiya ta guda ta gefen dama ba ta da kyau, hore, abin nan da ake kira horen ido. Ijiya guda ba ta gani. Kun fahimta? Don hakan ga ko kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sadda duk wani mutum ya bayyana mai ijiya guda yana iddi'a'in cewa shi Allah ne, to Dajjal ne. Kada ya ruɗe ku. Kun ji wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin Dajjal da fitattannunsa, Allah ya kare mu daga gare su, cikin hadisai masu yawa ingantattu. Har daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wani annabi da Allah ya aiko face ya tsoratar da al'ummarsa game da fitinar Dajjal. Ni ma ina tsoratar da ku game da fitinar Dajjal.
Kaga annabi kenan sallallahu alaihi wasallam shi ma yana tsoratar da al'ummarsa daga fitinar Dajjal. Shi yasa kullum annabi cikin neman tsari yake daga fitinar Dajjal, kuma ya umarci al'ummarsa su ma su tashi tsaye ga neman tsari daga fitinar Dajjal. Allah ya kare mu daga fitinar Dajjal. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar cikin sallah bayan an yi tafiya ƙarshe. Abubuwa nawa ake yi tare da tahiya? Na farko, in mutum ya zauna me yake yi? Sai ya yi tahiya. Bayan tahiya sai mi? Sai a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam da salatul Ibrahimiyya. Kanka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, bai isa ba ga sallah. Salatin da ake yi cikin tahiya ga sallah ba a wai dan dole sai da na Ibrahimiyya. To daga tahiya sai a yi salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan in sallah mai tahiya biyu ce, to nan za ka tsayi. Tahiya farko sai a yi tahiya, ina tahiya ke karewa? Da tashahhudi. Ba wa ala ibadillahi salihin ba nan ne ƙarshen tahiya ba, domin mi sunan tahiya da larabci? At-tashahhud. Ma dalla. Me ma'ana at-tashahhud? Tashahhudin da annan cikin tahiya bayan wa ala ibadillahi salihin sai ashhadu an la ilaha illallah wa da wala. To akan wannan tashahhudi sai an ka kira tahiyar tashahhud. Don kusan tashahhudi rukuni ne babba daga cikin rukunnan tahiya, in babu shi ma babu tahiya. Duk yafi sauran kalmomin da na gabace shi muhimmanci. Don haka kada wanda ya zo tahiya ya tsaya wa ala ibadillahi salihin, da wannan kuskure ne babba. Dole tahiya kowace iri tana tare da tashahhudi, sai dai tashahhudin ya zo da lafuzza daban-daban shi kuma. In kun ka diba sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo su. Tahiya Abdullahi dan Mas'udu, tahiya Abdullahi dan Umar, tahiyar Abu Musa al-Ash'ari, tahiyar wane ne, tahiyar wane ne, ba duk mun yi su ba cikin sifatu salati. Madalla. To tahiya kamar sallah mai tahiya biyu, mai zama biyu, tahiya farko da ta biyu. To tahiya farko da an yi tahiya an ka kare da tashahhudi sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya an kare salati ga Annabi sai a tashi ga raka'a ta uku. Kamar in sallah azhar ce ko la'asar ko magariba ko isha'i, ba su adda tahiya biyu ba, sai a tashi ga raka'a ta uku. In an ƙara raka'a ta uku an haka ta huɗu sai a zauna, sai tahiyar ƙarshe ko? To tahiyar ƙarshe ita ta ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko sai a sake maimaita tahiya. Na biyu a sake maimaita salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da salatul Ibrahimiyya. Sannan na uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan kun ƙare tahiyar ƙarshe to ku nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Neman tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu cikin sallah ga fatawar wasu malamai musamman sahabbai da wasu magabata wajibi ne. Neman tsari wajibi ne, amma wasu na ganin mustahabbi ne, amma dai zance mafi inganci wajibi ne. Annabi ya ce ku nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu, daga mi? Daga azabar kabari, da azabar jahannama, da fitinar Dajjal, sannan da fitinar rayuwa da ta mutuwa. To kaga fitinar Dajjal tana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wajabta ma al'ummarsa. In mun ɗauki neman tsarin Allah daga abubuwan nan guda huɗu wajibi ne, ya wajabta ma al'ummarsa neman tsari daga gare su cikin sallah, kowace sallah ta farillar ta nafila. In dai kai tahiya, in kuma sallah ce mai tahiya guda kamar sallar asuba, kamar sallar nafila mai raka'a biyu, ba tahiya guda gare su ba, to shi ma to nan sai ka yi, in ka yi salatin, in ka yi tahiya sai ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwan guda huɗu, sannan sai ka yi addu'a, ka zaɓi addu'ar da tafi ƙayatar sheka cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cikin sallah, sai ka yi addu'a. To in ka ƙare huɗu danga sai ka sallama. Muna tare? To sai nice muku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemi tsarin Allah daga abu huɗu. Daga menene? Daga azabar kabari. Allah ya tsare mu daga azabar kabari. Sannan daga azabar jahannama, ita ma Allah ya kare mu daga azabar jahannama. Sai daga fitinar rayuwa da ta mutuwa, Allah ya tsare mu daga fitina ta rayuwa da ta mutuwa. Sannan sai daga fitinar masihid Dajjal.
Dajjal ɗinmu da yadda muke magana cikin wannan hadisin. To yaya ake yin addu'a? Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Ita ce ta farko. Wa min azabi jahannama, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Kowace sallah ta farilla da ta nafila, kakka yadda ka sallama sallah ka yi ta ya ka sallama ba tare da ka nemi tsarin Allah daga sharrin waɗannan abubuwa guda huɗu ba. To ga fitinar Dajjal tana ciki ko? To shine ashe kenan ya nuna Dajjal yana da fitina. To menene fitinar Dajjal? Mayar da babbar fitinarsa shine mayar da musulmi kafin rai. Shine ƙoƙarinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Dajjal ya bayyana ƙarshen sa'a gabanin tsayuwar alƙiyama, garin su kowa sai ya zo in bancin gari biyu. Su ɗai Allah zai ba kariya daga Dajjal, garin Makka da na Madina. Sai ya zo Sokoto, sai ya isa Yabo, ya tai Tambuwal, ya biya Dogon Daji, ya wuce Tambuwal, ya kai Jega, ko ina sai ya zagaye duniya. Makka da Madina kawai ko da yake zuwa zai iskan ma mala'iku sun yi dafifi, don haka bai samu wurin shiga sai ya wuce. Allah ya tsare mu daga fitinar Dajjal. To nace muku babbar fitinarsa shine mayar da musulmi kafin rai. Ta wace hanya yake mayar da musulmi kafin rai? Ta abubuwan ban mamakin da zai zo da su. Dajjal in ya zo zai tara mutane, kamar bakon malami ya zo ga gari, ba tara mutane aka yi wa'azi ba, to haka Dajjal yake yi, sai ya tara mutane. In ya tara mutane ya kira su cewa ku zo ku yi imani da ni, ni ne Allah. Ina fatar kun fahimta. To in ya kira su sai ya ce kuna son a nuna muku cewa ni ne Allah? Ce eh. Sai ya kira wani nan, sai ya sa takobi ya raba shi biyu, ya dace shi biyu, ɓari ya faɗi nan, ɓari ya faɗi nan, ya bi tsakiya ta ya wuce. Sai ya ce tashi, sai ɗaya mutum ya koma tashi gaban jama'a. To kaga duk mai sako-sako ga imani wanda bai da ilimi sai ya ɗauka ya lalle wannan Allah ne, tunda ya kashe ya raya. Eh? Zai umarci sama, sama a sako da ruwa, sai kawai ruwan sama su zubo fa. Ƙasa tsiro da tsiri, sai tsiri ya shito. Nan take mutane su yi noma, su ɗebi damma, su ɗebi abinci. Duk wannan da yana daga cikin abubuwan ban mamakin da abin gazin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa duk wanda yayi imani da Dajjal zai yi imani, zai kira mutane zo su yi imani da cewa shine Allah. To duk wanda yayi imani da Dajjal, Dajjal zai wadatar da shi, zai bashi dukiya mai yawa. Ya san ka halaka. Wanda kuma ya ƙi yadda da yayi imani da Dajjal, ya ce in ya ce zo ka ya ce a mu mun san kai Dajjal ne, ba kai ne Allah ba. Allah mu daban, Allah mu bai da ijiya guda, kai ko ijiya guda gare ka. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ka, kai kafiri ne. To zai talauta shi matuƙar talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hankuri da wannan talaucin. Sannan daga cikin abubuwan ban mamakin Dajjal waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce zai zo da wasu abubuwa kamar wuta da ruwa. Duk wanda ya yi imani da shi zai umarce shi ya fada cikin tekun nan na ruwa. Wanda ya ƙi imani da shi zai umarce shi ya fada cikin wutan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in yin ku yadda riske ku, ku fada cikin wutan. Wutan nan ta Dajjal ita ce ruwa, sannan ruwan nan na Dajjal ita ce wuta. Duk wanda ya shiga ruwan nan na Dajjal ya halaka, ya fada wuta. Waɗannan duk suna daga cikin fitinonin Dajjal. Allah ka kare mu daga fitinar Dajjal. Abubuwan dai suna da yawa. Alhamdulillah, sai mu wa Annabi addu'a Allah ya ƙara mai tsira da aminci. Annabi bai bar mu cikin duhu ba. Duk abin da ya shafi Dajjal, duk abin da ya shafi fitinar Dajjal, duk hanyoyin da Dajjal ke bi ya halaka mutane da matsayin Dajjal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mu al'umma. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga to sai daga cikin abubuwa na kariya kai daga Dajjal da Annabi ya bayar, ya ce karatun Suratul Kahfi. Farko Suratul Kahfi. Yace man hafiza ashara ayatin, duk wanda ya haddace ayoyi 10 min awwal Suratul Kahfi, na farkon Suratul Kahfi. Suratul Kahfi aya nawa gare ta? Aya 110 ko? To in ka duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi, ya haddace tare da sanin ma'anarsu, Da kuma aiki da abin da ayoyin nan 10 na farkon suratul Kahfi ke karantarwa, annabi ya ce usima min ad-dajjal, an tsare shi daga Dajjal, ba shi ba fitinar Dajjal. Da Dajjal zai bayyana zamanin sa, ba wata fitinar Dajjal za ta same shi, Allah zai kare shi daga Dajjal. Allah ya tsare mu daga fitinar Dajjal. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wallafzu lahu, lafazi nashi ne, wa Abu Dawud da Abu Dawud da wannan Nasa'i da Imam An-Nasa'i don sun fitar da wannan hadisin. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Ashe kenan in kuna tunowa kitabul jumu'ati na wannan littafin, cikin kitabul jumu'ati akwai babi na falalar koko kwadaitarwa dangane da karatun suratul kahfi ranar juma'a. Mun yo shi, kun tuno? Biya hadisi ya ce wanda ya karanta suratul kahfi gaba ɗaya ayoyin na 110 na suratul kahfi ranar juma'a, yinin juma'a, mi annabi ya ce za a yi mai? Suratul kahfin nan za ta zamo haske gare shi ko? Haske ina yake? Ku buɗe babu kitabul juma'ati mu gani. Kitabul juma'ati in irin na gare ku shafi 207. Kitabul juma'ati. To ya ce at-targhibu fi qira'ati suratul kahfi, babi mai kwadaitarwa game da karatun suratul kahfi, wa ma yuzkaru ma'aha, da abin da ake ambato, surori da ake ambato tare da ita, lailatul juma'a, daren juma'a, wa yawmal juma'a, da kuma yinin juma'a. Sai ya kawo hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce man qara'a suratul kahfi, duk wanda ya karanta suratul kahfi fi yawmil juma'ati, yinin juma'a, adaa lahu minan nuri, Allah zai haskaka mai haske ma bainal juma'atayn, abin da a tsakanin jum'o'i guda biyu. Da wannan juma'a ce yau a ranar juma'a ko jiya a ranar juma'a, a ce jiya ka karanta suratul kahfi, to da bakin jiya Allah zai haskaka ma al'amuranka har juma'a mai tahowa ta jibi. Kun fahimta? Don haka yana daga cikin falalar suratul kahfi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar dangane da karatun ta ranar juma'a. Kada ku yadda wannan haske ya tsere muku. Me za a ba wanda ya karanta suratul kahfi ranar juma'a? An ka ce za Allah zai haskaka mai al'amarinsa har wata juma'a mai zuwa ta jibi. Ina fatar kun fahimta. To kaga wannan suratul kahfi gaba ɗaya kenan ranar juma'a. Nan kuma ayoyi 10, wannan hadisi yana magana ayoyi 10 na farkon suratul kahfi. Duk wanda ya haddace su, can karantawa ɗaya an kace ba sai ka haddace ba, ka karanta ɗai, in ka karanta Allah zai haskaka ma al'amuranka har wata juma'a ta tafi. Nan kuma an kace duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, to za a tsare shi daga Dajjal. Dajjal ya zo ya yi shegantaka ta ya tafi, wannan ba zai rudu da shi ba. Allah ya tsare mu daga Dajjal. Yace da Imam Muslim da Abu Dawud da Nasa'i sunan ruwaito, lafazin na Imam Muslim ne. Wa indahuma, gun su dai, gun wadawa waɗanda an ka ambata da ƙarshe, Abu Dawud da Nasa'i, daga yadda yake tunda lafazin da ya kawo ya ce lafazin Muslim ne ko? Yadda Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i sun kawo nasu lafazi, sun ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce usima min fitnatid Dajjal, an tsare shi daga fitinar Dajjal. Kaga wancan lafazi na Muslim usima min ad-dajjal kawai ya ce an tsare shi daga Dajjal. Wannan kuma lafazin Abu Dawud da Nasa'i sun ka ce usima min fitnatid Dajjal, an tsare shi daga fitinar Dajjal. Akwai bambanci tsakanin maganganun biyu? Duk guda ne. Bambanci kawai ga riwayar Abu Dawud da Nasa'i an ambaci fitina, ga riwayar Muslim ba a ambaci fitina ba. Amma ya an ka ce an tsare shi daga Dajjal, dama mi an ka sani da Dajjal? Fitina. Don haka an ce an tsare shi daga Dajjal, ma'ana an tsare shi daga fitinar Dajjal. Allah don rahama ka tsare mu daga fitinar Dajjal. Wa huwa kaza. Shin da na kawo hadisin na Isa addu'at, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Na kare ta ko? Ma dallata ku yi ƙoƙari wanda bai iya bai haddace, sanda duk an ka zo an haƙari tahiya Ga tahiyar ƙarshe wadda daga gare sai sallama, sai a yi salati ga annabi. Bayan ƙara salatin annabi, sai a nemi tsarin Allah daga waɗannan abubuwan guda huɗu. Daga gare su sai ka zaɓi addu'a da tafi kwanta ma garai cikin addu'o'in da annabi ya bayar a cikin sallah, sai ka karanta guda. In ka ƙare, sai ka sallama. Ina fatar muna tare. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Imamun Nasa'i, ya ce man qara al-ashar al-awakhira, duk wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe min suratul kahfi. Kaga riwayar farko, riwayar Muslim, ya ce man qara ashara ayatin min awwal suratul fatahi, ayoyi 10 na farkon suratul fatahi, suratul kahfi, kahfi ba fatahi ba. Amma wannan riwayar ta Nasa'i sai ya ce man qara al-ashar al-awakhira, wanda duk ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe. Kaga ina yake? Wa fi riwayatin li Muslimin, ina yake? Mun yi ƙetare kenan ko? To ina mun ka ƙetare? Okay. Wa huwa kaza fi ba'd nusakh Muslim, shi mun ka ƙetare? Ai ban karanta wannan ba. Wa indahuma usman min fitnatid dajjal, nan na tsaya ko? Wa huwa kaza, Hafizul Mundhiri rahimahullah ya ce kamar haka yake fi ba'di nusakh Muslim, cikin sashin nuskohin Imam Muslim, usima min fitnatid dajjal. Kuma wa fi riwayatin li Muslimin wa Abi Dawuda, cikin wata riwaya ta Imam Muslim wadda Imam Muslim ya fitar da ita da Abu Dawuda, min akhir suratul kahfi, duk wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratul kahfi. Kun ji wannan? Wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Nasa'i, man qara al-ashar al-awakhir, duk wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe min suratul kahfi, na suratul kahfi, me zai faru gare shi? Usima min fitnatid dajjal. Warawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wa lafzu, ga lafazin sanan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man qara'a thalatha ayatin, duk wanda ya karanta ayoyi uku min awwalil kahfi, a farkon suratul kahfi, usima min fitnatid dajjal, an tsare shi daga fitinar dajjal. Kun ji wannan ko? Yanzu kenan magana nawa gare mu? Magana uku. Magana ta farko, riwaya Imam Muslim, duk wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi. Ko? Magana ta biyu, wanda ya haddace ayoyi 10 na ƙarshen suratul kahfi. Magana ta uku, wanda ya karanta ayoyi uku na ƙarshen su wanda ya karanta ayoyi uku na farkon suratul kahfi. To sai malamai sun kaga mun samu maganganu uku ko? Sai malamai sun kace to magana wadda take tabbatacciya ita ce magana farko, riwaya Imam Muslim. Riwaya farko ta Imam Muslim cewa wanda ya haddace ayoyi 10 na farkon suratul kahfi. Riwayoyin da na zo daga Imam Muslim da Imam Nasa'i da sauransu cewa ayoyi 10 na ƙarshen suratul kahfi, sai an ka ce Shu'batu ibn al-Hajjaj shi ɗai yake banta da wannan riwaya, don haka wannan riwaya shazza ce. Ina fatar kun fahimta cewa asharu ayatin min akhir suratul kahfi, ayoyi 10 na ƙarshen suratul kahfi, wannan riwaya shazza ce. Hakan ga riwayar Tirmidhi, man qara'a thalatha ayatin, duk wanda ya karanta ayoyi uku, shi uku ma ya ce. Kaga duk sauran riwayoyin da na zo 10 sun kace ko? Amma wannan ta Tirmidhi sai ya ce ayoyi uku na farkon suratul kahfi usman min fitnatud dajjal. Ita ma kaga ta saba mu waɗancan, don waɗancan 10 sun kace, ita ma shazziya ce. Don haka abin da zance tabbatacce wanda malamai sun ka tabbatar shine ayoyi 10 na farkon suratul kahfi su ake karantawa. To duk wanda ya haddace su, ya karance su, ya haddace su, ya san ma'anarsu, kuma yayi aiki da abin suke karantarwa, to za a tsare shi daga fitinar dajjal. Allah don rahama ka tsare mu daga fitinar dajjal. Kamar yadda nace muku, riwaya farko, ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.
Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man qara al-kahfa kama unzilat kana lahu nuran yawmal qiyamati min maqamihi ila Makkah wa man qara ashara ayatin min akhiriha thumma kharaja ad-dajjal lam yusallat alayhi wa man tawadda'a thumma qala subhanaka allahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka kutiba fi raqin thumma dubi'a bi dabi'in falam yuksar ila yawmil qiyamah. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart Muslimin. Wa dhakara anna Ibn Mahdi waqafahu an ath-Thawri an Abi Hashim ar-Rumani. Qala al-Hafiz wa taqaddama babun fi fadl qira'atiha yawm al-jum'a wa laylatul jum'a fi kitab al-jum'a. Hadisin mu na gaba an karbo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karbo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce man qara al-kahfa, duk wanda ya karanta suratul kahfi kama unzilat, kamar yadda anka saukar da ita. Yaya anka saukar da ita? Ya karanta ta ba tare da dolge ba, bai sa gwaranci cike ba, bai karanta ta da yaren garinsu ba. Ka san kowane mai yare yana karatun Qur'ani da yaren garinsu. Karatun Qur'ani da yaren kuskure ne. Da wanne yare an ka saukar da Qur'ani? Larabci. Don haka da Larabci ake karanta Qur'ani. Hausawa sun mai da Qur'ani Bahaushe. Sai ka je wani irin Qur'ani an Bahaushe? Gairil mangalubi alaihim wala lamima amin. Wannan ba Qur'ani ba Larabe ba ne, babu gairil mangalu, babu mangalubi. Ko akwai mangalubi? To wala lalina ha, ita ma Hausa ce. Eh, kamar yadda Yarbawa su ma suna mai da Qur'ani ba Yarbe. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kaga wannan Qur'ani ba Yarbe ne, ba Balarabe ba. Eh, kaga to kowane mai yare su ma filla ne, haka suka bayar da Qur'ani ba filla ce. Haka dai kowane yare. To duk wanda ya karanta, ya ce man qara al-kahf, duk wanda ya karanta suratul kahfi kama unzila, kamar yadda anka saukar da ita, kana lahu nuran yawmal qiyama. Ita suratul kahfi za ta zama haske gare shi ranar kiyama, za ta zama mai haske min maqamihi, daga matsayarsa inda yake ila Makka har zuwa Makka, nisan da nan ya kai Makka, duk za ta haskaka mishi. Muna tare? Kuma wa man qara ashara ayatin, duk wanda ya karanta ayoyi 10 min akhiriha, na ƙarshen suratul kahfi, thumma kharaja Dajjal, sannan Dajjal ya bayyana, lam yusallat alaihi, ba za a rinjayar da Dajjal akan sa ba, ba za a ba Dajjal galaba akan sa ba. Kuma wa man tawadda'a, duk wanda yayi alwalla, thumma qala, sannan ya ce bayan ya kammala alwalla, ba an sunnanta addu'a bayan alwalla ba? Wace addu'a kun ka sani bayan kammala alwalla? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Eh, waj'alni min ibadika salihina bai inganta ba. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin, kawai sai ka tsaya nan. Ruwaya da ta zo da min ibadika salihin ba ta tabbata ba. Ba a aiki ko da ba a bauta ma Allah da abin da bai tabbata ba. Eh, madalla. Ita kun ka sani ko? To duk wanda ya alwala kammalalla ya karanta wannan addu'a, me annabi ya mai alƙawari? Yanka ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna guda takwas. Dama aljanna ƙofa nawa gare ta? Ƙofa takwas. Annabi ce duk wanda ya alwala cikakkiya yayi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Annabi ce za a buɗe mai ƙofofin aljanna takwas, a ce ya zabi wanda yake so ya shiga aljanna ciki. Yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga aljanna ta kowace su cikin ƙofofin da yake so. Eh, to wurin addu'a sai shedan ya kawo wasu abubuwa don ya hana muku samun lada. Tunda kun san duk aikin ibada an ka gwama shi da bid'a, to bid'a ta lalata aikin. To saboda shedan ya hana muku samun wannan ladan, Sai ya ce in za ka yi sai ka sa ruwa ga bakinka, ka daddaga ruwa cikin baki, sai ka ɗaga yatsa sama, ka kalli sama. Waɗannan duk ƙari, duk ayyukan shaiɗan ne, duk ba su tabbata ba. Bayan ka ƙare sannan ka yi tuttutu, ka tofa miyau, ka tofa yawu, duk waɗanda ba su tabbata ba. Abinda kawai annabi ya ce bayan ka ƙara arwallarka ka ce haka nan, ba sai ka kalli sama ba, ba sai ka yi ishara da yatsa ba, ba sai ka sa ruwa cikin baki ba, ba sai ka yi tofi ba. Duk waɗannan ƙari ne, ku hishe su. Kun hishe su? To kowa yawa annabi salati, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Duk abin da bai tabbata ga manzon Allah bai kamata mu bauta ma Allah da shi ba. Shine hikimar aiko manzon Allah. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillahi. Ba mu taba aiko wani manzo ba, ko ba wanga da shugaban su ba, ba wani manzo da mun ka taba aikowa sai don ayi mai da'a. To ina da'a take kai abin da manzon nan bai ce ba? Kai da'a, kai gaban kanka, kai ka kirkiro ko wani kirkiro ma ka bi, ba manzon nan ba, baka zama mai da'a. Da'a kam ka tsaya sau da kafa sai wa da wannan da kakewa da'a, sai abin da ya ce, sai abin da ya bayyana. To Allah ya ƙara ba annabi tsira da aminci. To shi da yanzu ga wata sabuwar addu'a nan, ya ce wa man tawadda, wanda ya alwala, thumma qala, sannan ya faɗi wannan addu'ar, ya ce subhanakallahumma wa bihamdika, tsarki ya tabbatar maka ya Allah tare da gode maka, la ilaha illa anta, ba wani abin bauta da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ilayka, kuma ina tuba zuwa gare ka. Kaga wannan addu'ar tana daga cikin addu'o'in da ake yi bayan kammala alwala. Ashe ba waccan ɗaya ce ba, waccan ta tabbata, wannan ma ta tabbata. To wane ne ahli sunna? Wanda sadda duk sunna ta zo mutanawwi'a ya dana kowace, yau in kai wagga, gobe kai wagga. Don haka yau in kai alwala kai ashhadu an la ilaha illallah, allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minat mutatahhirin, gobe in kai sai kai wannan subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shi aka zama ahli su ka raya kowace daga sunna. Kun fahimta? Duk wanda yayi alwala ya karanta wannan addu'ar, kutiba, za a rubuta ladar wannan addu'a fi raƙin cikin takarda. Za a samu takarda, takarda ta haske, fi sahifatin min nurin. Za a rubuta ladar wannan addu'a cikin takarda. Thumma dubi'a, sannan a rufe takardar nan bi ɗabi'in da marufi, a sa ta cikin envelope. Ba shine marufin takarda ba. Falam yukusar, ba za a buɗe ba. Takarda karya ta ake yi ko buɗe ta ake yi? Buɗe ta ake yi. Don haka duk da yayi amfani da kasarun na karyawa, tunda mun san takarda ba karya ta ake, buɗe ta ake yi. Kaga sai mu fassara kasarun nan bi ma'ana falam yuftah. Falam yukusar, ba za a buɗe takaddan nan ba ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Sannan za a buɗewa a ce mai ga ladarka, sai a aza mai ga sakeli. Saboda muhimmancin ladar ba a son ta sha iska, da an rubuta sai a rufe a sa cikin envelope a kai a aji. Sai gobe kiyama za a buɗe a ce ga ladarka. Ina na samu ga lada? A ce ka tuna kayi alwala ka karanta la ilaha illallah wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha har zuwa ƙarshe, to ladar ta ce. Ina fatar kun fahimta. Yace rawahul Hakim, Imam Hakim ya rawaito shi wa qala, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne ala shartin Muslim, ya zo akan sharadin Muslim. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Ya tabbata kenan ko? Wa zakara, kuma shi Hakim ya ambata annabna Mahdi, cewa Abdurrahman ibn Mahdi wa qafahu an Thawri, ya tsayar da wannan hadisin ga Sufyan ath-Thawri an Abi Hashim ar-Rumani, daga Abu Hashim ar-Rumani. Qala al-Hafiz, full stop. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Mundhiri rahimahullahu ya ce wa taqaddama babun, babi ya gabata fi fadl qira'ati, a game da falalar karatun suratul kahfi yawmal jumu'a, yinin juma'a, wa lailatul juma'a, da daren juma'a, fi kitabil juma'a, cikin kitabul juma'a na wannan littafin, hadisin da na karanto muku. Eh, ka gani wannan shi abin da Allah ya bashi iko ya kawo wannan hadisi, kamar yadda ce muku hadisi ne sahihul lagairi. To tunda ya tabbata, mai wannan hadisin ke karantarwa? Yana karantar da mu abubuwa uku ko huɗu. Na farko ya ce man qara al-kahf, duk wanda ya karanta suratul kahfi kama unzila, kamar yadda anka saukar da ita. Me ma'anar kamar yadda anka saukar da ita? Ya karanta ta da natsuwa da tajwidi kamar yadda Allah ya umarni, warattilil qur'ana tartila. Bai karanta da dolge ba.
Wanda duk ya karanta ta kamar yadda an ka saukar da ita, to suratul kahfi za ta zamo haske gare shi ranar kiyama da inda yake har zuwa Makka, nisan kamar da bakin nan zuwa Makka. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan yana daga cikin falalar karatun suratul kahfi. Daya. Abu na biyu da hadisi ke karanta ya ce wa man qara ashara ayatin min akhiriha, wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshen suratul kahfi kuma, thumma kharaja ad-dajjal, sannan Dajjal ya bayyana, lam yusallat alai, ba za a rinjayar da Dajjal akan sa ba. Kenan wanda ya karanta ayoyi 10 na ƙarshe, na faɗa muku cewa riwayar da duk ta zo da 10 na ƙarshe shazziya ce, abin da ya tabbata shine ayoyi 10 na farko. Ina fatar kun fahimta. Wanda ya karanta ayoyi 10 na farkon suratul kahfi, to miza ai mai in Dajjal ya bayyana lam yusallat alai, ba za a rinjayar Dajjal akai ne ba. Wannan na nuna mana falalar karatun ayoyi 10 na farkon suratul kahfi. Shine abu na biyu da hadisin ke karantarwa. Sai na uku ya ce wa man tawadda'a, duk wanda yayi alwala, thumma qala, sannan bayan ya kammala alwala ya faɗi wannan addu'a, subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, kutiba fi raqin, za a rubuta ladar wannan addu'a cikin takarda. Thumma dubi'a, sannan a rufe takardar nan bi dabi'in da marufi, falam yukusar, ba za a buɗe marufin takardar nan ba ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar alqiyama. Waɗannan su ne abubuwan. Kuma hadisi kamar yadda nace muku hadisi ne sahihul lagairi, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Don haka ga suratul kahfi muhimmiya ce kware da gaske, kamar dukkan surorin alqur'ani muhimmai ne. Allah shi ba mu ikon lizimta karatun qur'ani. To sai babi na gaba ya ce at-targhib fi qira'ati surati yasin wa ma jaa fi fadliha. Wannan babin shi ko kwadaitarwa yake yi game da karatun suratu yasin. Kun san yasin ko? Da kuma abin da ya zo game da falalatta. Yasin wadda bokaye sun ka lalata, sun ka maishe ta harka ‘yan bori, harka bokanci. ‘Yan an yi ma sata sai a ce a yi yasin, ‘yan an yi yasin cikin mutum ya kumbure ya mutu, ƙarya suke yi. Ba wani abu na ƙur'ani da ke cutar da wani. In kaga an yi wani abu cikinka ya kumbure, akwai dai wani shirka da an kai, amma karatun suratu yasin bai kumbure ma kowa ciki. Yasin ba ta kashe kowa. Allah bai saukar da Qur'ani don ya zan azaba ba, ya saukar da Qur'ani don ya zan rahama da waraka da shari'a ga masu imani. Ina fatar kun fahimta. Don haka ko kun ga mushrikai suna karatun suratu yasin wasu abubuwa suna faruwa, to ba yasin ɗin nan ɗaya sun kai ba, ko wani abu na shirka da sun kai. Ba a shirka da Qur'ani. To ya ce kwadaitarwa ga karatun suratu yasin da kuma abin da ya zo na falalatta. Hadisin farko cikin wannan babin ya ce amma qilim ne yasarin radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala qalbul qur'ani yasin la yaqra'uha rajulun yuridu Allaha wad daral akhirata illa ghafara Allahu lahu iqra'uha ala mautakum. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wal lafdhu lahu wa Ibn Majah wal Hakim wa sahahahu. Hadisin mu na farko game da bayanin falalar karatun suratu Yasin, an karɓi wannan hadisin daga Ma'aqil dan Yasar, yadda Allah tabbata gare shi, ko cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce qalbul qur'ani yasin, zuciyar qur'ani ita ce suratu yasin. Me ma'anar zuciyar qur'ani? Kowane mutum yana da zuciya. In an ka cire zuciya kana rayuwa, kaga zuciya muhimmiya ce ga ɗan adam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala ma hiya hiya al qalb. Yace cikin jiki akwai wata tsoka cikin jikin bil'adama, in ta gyaru duk jikin mutum ya gyaru, in ta lalace duk jikin mutum ya lalace. Wace tsoka ce ya Rasulullah? Yace ita ce zuciya. Zuciya in ta makance fa ganin ido bai fa'ida ba. Shi yasa ko ganin ga mutum ya makance bai gani, amma yadda yake zuciya ta tana da rai budaddiya ce, makanta bata cutu ba, sai ya zauna ya ta ba da ilimi. Kun taba ganin makaho na karantar suwa ko ba ku taba gani ba? Madalla. Ina fatar kun fahimta.
To shine wannan hadisin sai ya ce qalbul qur'ani yasin, zuciyar qur'ani suratu yasin. Me ma'anar wannan maganar cewa zuciyar qur'ani? Wato abin da yake tatacce mai daraja mai amfani wa da kasan irin daraja da amfani ga jikin irin darajar zuciya ga jikin bil'adama da kuma amfanin zuciya ga jikin bil'adama, to hakan ga suratu yasin take ga alqur'ani. Ina fatar kun fahimta. Shine ya ce qalbul qur'ani, zuciyar qur'ani yasin, suratu yasin. La yaqra'uha rajulun, ba wani mutum da ke karanta ta. Aya nawa ce suratu yasin? 80 83. Eh? 89 da shidda. A da uku, ka ƙara uku. Aya 83 ne. To ya ce la yaqra'uha rajulun, wani mutum bai taba karanta ta ba ita suratu yasin. Yuridullaha, yana nufin Allah wa daral akhirati da kuma gidan lahira, ya karanta ta don Allah, don neman yadda Allah, illa gafarallahu lahu, fa Allah ya gafarta mishi. Ashe suratu yasin rahama ce ko azaba? Rahama ce. Don haka waɗannan mai da suratu yasin azaba, wallahi ina ma yasin ka haukace, ina ma yasin ka mutu, ina ma yasin ka lalace, to sun juyar da Qur'ani yadda an ka saukar sai. Qur'ani rahama ne ba azaba ba ne. Ina fatar kun fahimta. Yace duk wanda ya karanta, wani mutum bai taba karanta suratu yasin yana nufin Allah da gidan lahira ba, face Allah ya gafarta mai. Sai ce iqra'uha, ku karanta ta alama wata ko akan matattunku. Me ma'ana ku karanta ta akan matattun? In an ga mutum yayi nisa, to a zo inda yake a karanta suratu yasin nan kusa gare shi, ba sai ya mutu ba. A in an gane ya kama hanyar mutuwa yayi nisa, to a zo inda yake a samu wani makaranci ya zo ya yi zaune ya karanta suratu yasin nan. Me hikimar? Zai samu saukin mutuwa. To sai da inda matsala take, ya ce rawahu Ahmad. Imam Ahmad ya rawaito shi wa Abu Dawud da Abu Dawud da wanda Nasa'i da Nasa'i wal lafzu law lafazin na Nasa'i ne, wa Ibn Majah da Ibn Majah wal Hakim wasahu. Hakim ya inganta shi, Allah ya gafarta mu Hakim. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Don me? Yana da illoli guda biyu. Na farko, cikin isnadin akwai wani na Haruna Abu Muhammad, majhuli ne. Harun Abu Muhammad yana cikin rijalul isnad na hadisin, to majhuli ne. Sannan kuma akwai ildirabi cikin isnadin. Ina fatar kun fahimta. To akan wannan jahala da ildirabi an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Don haka ya tabbata. To me dalilin Hakim na cewa wal Hakim wasahahu, me dalilin Hakim na inganta shi? Allah ya gafarta mu Hakim. Wannan hadisi hadisi ne da ifi. Saboda me? Saboda akwai majhuli kuma akwai ilrabi cikin isnadin hadisi. Don haka bai tabbata ba. Yantun da bai tabbata ba, jama'a kuna karanta matattun ku suratu yasin ko alama bai tabbata ba. Kaga hadisin bai tabbata. Tun cikin Bulugul Maram kun mun yi hadisin ko iqra'u alama wa takum yasin, ko karanta suratu yasin ga matattun ku. To kun ji matsayin hadisin bai tabbata ba, hadisi ne da ifi. Allah ya kara ma annabi tsira da aminci. Amma da hadisin ya tabbata, yana nuna mana muhimmancin karatun suratu yasin. Yasin ita ce zuciyar Qur'ani. Ma'ana yadda zuciya take da muhimmanci ga gangan jikin dan adam, to haka suratu yasin take da muhimmanci ga Qur'ani. Wani malami yana nuna dan adam abu biyu ne. Dan adam abu biyu ashi. Da zaran Allah ya kyautata mai su ya zan mutum, da zaran ya rasa su sai dai a kira shi mutum da suna. Wani malami yake cewa lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa qimatul jismi waddami. Lisanul fata, harshen mutum, nisfun shine rabin jikinsa, wa nisfun fu'aduhu, zuciyarsa ita an rabi. Allah ya baka harshe mai kaifi irin nawa? Irin na Bello. Mun gode ma Allah, ko ba mu da komi, ba mu da kuɗi, ba mu da mulki, ba mu da sarauta, ba mu da komi, Allah ya ba mu harshe mai kaifi. Ko ba don Allah ba dole haƙyale mu. Kasan ko Allah bai barin mutum haka nan. Da yayi Bello ya ba mai kuɗi ba, ba mai mulki ba, ba mai sarauta ba, bai da komi, sai ya bashi harshe mai kaifi. Baiwa ce ta Allah.
Kaga in na faɗi magana yanzu duk rigingin mun nan ne nake yanzu cikin masallacin, amma ka san sun game duniya ko ina. Faransa in ka te wa'azin nan kana ji dai. Faransa, kun san Faransa? Paris. In ka te Germany, wa'azin Bello ya kai Germany. Eh? In ka te Rasha masu jan Hausa. Ƙwarai kuwa. Mutane da yawa inda ba wajen Hausa ka koya Hausa don ɗaya su rinka sauraron Bello Yabo. Kuma sai Allah ya sami abin kima. Ka gani. To Allah ya shiryar da mu. Wannan baiwa ce daga Allah kuma mun gode. Sai dai a yi amfani da ita hanyar da ya dace. Madalla a karantar da Qur'ani da Sunna akan fahimtar magabata. Kada a sa son zuciya, kada ka yi amfani da harshen da Allah ya baka mai kaifi ka yadda ka ga dama. In ka yi haka nan sai Allah ya dallashe harshen. Sanda duk Allah ya ma ni'ima ka saba ma Allah da ita, sai Allah ya cire mata kima. Don haka in kana kura an baka harshe, ka kama yadda ka ga dama, ka wa mutane izgili yadda ka ga dama, sai Allah ya dallashe shi. Ai Allah ya sa ma harshen kaifi ko? Sai ya dallashe. Ba ƙoƙarin ka ba ne. To Allah ya shiryar da mu. Madalla to shine wancan malamin ya ce lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu. Harshen mutum shine rabin jikinsa, zuciyarsa ita an rabi. Da zaran an ka rasa harshe, an ka rasa zuciya mai kyau, walam yabqa, ba abin da ya rage ma dan adam illa qimatul jismi, in bancin gangan jiki wadda da jini. Gangan jiki ɗaya ce da jini, amma ba mutum ba. Mutum kan biyon ga su ashi harshe da zuciya. Allah ka ba mu masu kyawu, ka daidaitar da harsunan mu, ka tsalkake mana zukatanmu. To yadda ka san matsayin zuciya take ga gangan jikin bil'adama, shine matsayin suratu Yasin ga Qur'ani. Ko sai dai kamar yadda nace muku wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Yace warwaya an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inna likulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani yasin. Wa man qara'a yasin kataba Allahu bi qira'atiha qira'atal qur'ani ashara marratin. Zada fi riwayatin duna yasin. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun garibun. Madalla yayi cancanta da zama garibi. Warwaya sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara cewa hadisin yana da matsala, kuma haka ne, hadisin yana da matsala. Eh? Hadisin yana da matsala kun babba, ba ma mai gyaruwa ba, wadda ta kowace muni cikin matsalolin hadisi. Yace an ruwaito an Anas radiyallahu anhu, an ruwaito daga Anas da Allah tabbata gare shi. Anas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna likulli shay'in qalban, lalle komi yana da zuciya. Komi yana da zuciya. Ko akwai abin da bai da zuciya? Zuciya ita ce abin nan. Da zaran zuciya ta ba aiki sai a ce mutum ya mutu. Eh? Komi yana da zuciya. Wa qalbul qur'ani yasin, zuciyar qur'ani ita ce suratu yasin. Wa man qara'a yasin, ya ci gaba da cewa duk wanda ya karanta suratu yasin, kataballahu bi qira'atiha, Allah na rubuta mai lada saboda karatunta, qira'atul qur'ani kamar ya ladar karatun qur'ani ashar maratin sau 10. In ka karanta suratu yasin, Allah zai baka lada kamar ka karanta qur'ani sau 10. Ina fatar kun fahimta, babu Allahu akbar nan. Zada fi riwayatin, ya ƙara cikin wata riwaya duna yasin, banda suratu yasin. Kamar ka karanta qur'ani sau 10 ba da suratu yasin ba. Yace rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi wa qala, ya ce hadithun garibun, wannan hadisi garibi ne. Yana ma ishara cewa hadisin bai, wannan ba ya wuce garibi, wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Maudu'i, wanne ne hadisi maudu'i? Hadisin ƙarya. Yaya ake mi hadisi ke fama da shi a ce mai na ƙarya? In ya zan cikin isnadin an samu wani maƙaryaci wanda ke yin ƙarya ga hadisan manzon Allah, ko da sau guda ya taɓa ƙarya ga abin da ya shafi hadisi, to hadisinsa ya zama maudu'i. To cikin isnadin akwai maƙaryaci. To akan haka an kace wannan hadisi hadisi ne maudu'i. Don haka ya kamata mu wa wannan hadisi kabbara. Shi yasa da wani kabbaran ce babu Allahu akbar wurin nan. Hadisi maudu'i, sai dai mu yi mai kabbara na zama ne maudu'i. Kun ji maudu'i ne ko? Don ka wani ya ƙara ba gaba ya ce ya aiki, ba aiki da shi, sam haramun ne aiki da wannan hadisin. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci.
Sai hadisi na gaba ya ce wa an Jundubin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama man qara'a Yasin fi lailatin ibtiga'a wajhillahi ghufira lahu. Rawahu Malikun wa Ibn Sunni wa Ibn Hibban fi sahihihi. Hadisi na ƙarshe cikin wannan babin ya ce an karɓo daga Jundub, yarda Allah tabbata gare shi. Jundub ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man qara'a Yasin, duk wanda ya karanta suratu Yasin fi lailatin cikin dare ibtiga waje Allah don neman yarda Allah gufira lahu, za a gafarta mishi. Kila wannan hadisi ne wani dan uwa, ina da wani dan uwa kullun inda yana lafiya lau, in yayi sallan mangariba to raka'a biyu na ba'dal magaribi, raka'a farko sai ya karanta suratu Yasin duka aya 83, raka'a ta biyu ya qul huwallahu, kullun inda yana lafiya lau. Ya rasu Allah ya gafarta miki. Kila wannan hadisin ne wani ya bashi naƙali. To kun ji wannan hadisin ko? Yace rawahu Malik ne, Imam Malik ya rawaito shi, Ibn Sunni, wa Ibn Sunni kutse ne, babu inda Ibn Sunni ya rawaito wannan hadisin. Wa Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa. Shi ma wannan hadisi hadisi ne da ifi. Eh? Me illar sa? Domin Hasan al-Basri shi ya ce an Jundubin. Hasan al-Basri babban mutum ne, tabi'i ne ko kamar da kun sani yana cikin kibarut tabi'ina, amma kuma mudallisi ne ga malaman hadisi. To kaga mudallisi in ya zo da hadisi, in ya sarraha bit hadisi walillahi alhamd, amma in ya zo da ana fa, to saboda tsoron shubha ta tadlisin sai a da'ifan ta hadisin. Don haka sai an kace wannan hadisi da'ifi ne saboda me? Saboda Hasan al-Basri ya zo da shi mu'an'an. Hadisi mu'an'an, me ya hadisi mu'an'an? An fulan an fulan shine mu'an'an. Ina fatar kun fahimta. To ga Hassan al-Basri rahimahullahu ta'ala mudallisi kuma ya zo da shi da don haka tsoron tadlisin sa sai an kace shi ba ta tadlisin sa sai an ka da ifan. Don haka wannan hadisi hadisi ne da to kaga duk hadisai guda uku da ya kawo game da falalar karatun suratu Yasin ba wanda ya inganta. Don haka ita suratu Yasin kaga babu hadisin da ya inganta game da ita, don ga daidai da waɗanda ya kawo nan. Qala al-Mumli rahimahullahu, mai imla'i mai shifta ana rubutawa shine malamin da ya rubuta wannan littafin Hafizul Munziri rahimahullahu, ya ce wa yati fi babi ma yaquluhu bil layli wan nahari. Zai zo cikin babin in mun kai ga kitabud du'a wa dhikri, daga kitabu qira'atul Qur'an sai kitabud du'a wa dhikri. To cikin kitabud du'a wa dhikri na wannan littafin, babi mai kwadaitarwa dangane da abin da mutum ke faɗarsa da daddare da kuma da rana, gairu muhtasin bi sabahin wala masa'in, ba wanda yake banta ga azkarus sabahi wal masa'i ba, bancin azkarus sabahi wal masa'i kuma annabi ya kuma ba da wasu addu'o'i da ya kamata mutum ya haki safiya da mareci ko zikir suratul Dukhan. To za a zo da falalar karatun suratu Yasin tare da ambaton suratul Dukhan. Wanda ya karanta suratu Yasin da suratul Dukhan da daddare za a yi mai kaza. In Allah ya kai mu can insha Allah ta'ala za mu ji hadisin. Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci. Mu wuce, akwai lokaci ko? To sai babi na gaba, at-targhib fi qira'ati suratul Mulki. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku kenan, ba ya ce suratul Mulku ba. Kaga nan yana kawo muna muhimmancin kwadaitarwa dangane da karatun wasu surori. Mun yi falalar karatun suratul Baqara, musamman kuma ayoyi biyu na cikin ta'amanar rasulu da ayatul kursi ko? Mun yi falalar karatun suratul Kahfi, mun yi falalar karatun suratul Yasin, sai dai ita suratul Yasin ba hadisin da ya inganta. To yanzu sai suratul Mulki. Yace at-targhibu fi qira'ati surati Tabarakallazi bi yadihi al-mulk, kwadaitarwa wannan babi ne mai kwadaitarwa dangane da karatun suratu Tabara, Tabarakallazi bi yadihi al-mulku, baki hijibi na huɗu. Tabara, in mutum ya kai tabara mi aka yi mai? Me ake yankewa? Eh, bunsuru ko zakara? Bunsuru ko? In mutum ya kai tabara dai ana mata yanka, ka san da kuluhi aka fara yanka. In ka kai sabbi masa ake yi, a yi sadaka. Alamtar ake dafa wake. In mutum ya kai alamtar sai a dafa wake, a yi sadaka. In mutum ya kai sabbi hismi rabbikal a'la sai a dafa abinci. Eh, in mutum ya kai amma fa Sai a yanke kaji. In ya kai ƙuluhiya, to ita ƙuluhiya ta aljannu ce, sai an yi mata yanka. To kaga shirka ta shigo. Ƙuluhiya ta aljannu ce? A ta bace, an da yi magana aljannu. To Allah ya shirya da mu. To ya ce kwadaitarwa dangane da karatun suratu tabarakallazi biyadihi almulku, wanda ake kira suratul mulk ko? To ya ce an Abi Hurairata radiyallahu anhu annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna suratan fil qur'ani 30 ayatan shafa'at fi rajulin hatta ghufira lahu wa hiya tabarakallazi biyadihi almulk. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wal lafdhu lahu wan Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wa qala sahih al isnad. Allahu akbar. Yace an karbo wannan hadisin daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna suratan, lalle akwai wata sura fil qur'ani, cikin qur'ani, 30 ayatan, duka duka aya 30 ce. Suratul mulki aya nawa gare ta? Aya 30. 30 ayatan, aya 30 ce. Shafa'al rajulin, za ta yi ceto ga mutum gobe kiyama hatta gufira lahu, sai an gafarta mishi. Ma'ana duk wanda ya lizanci karatunta nan duniya, to gobe kiyama za ta zo ta neman mai ceto wurin Allah, ba za ta gushe tana neman mai ceto ba sai an gafarta mai. Wace sura ce? Manzo Allah ya ce wa hiya tabarakallazi bi yadihi mulk, ita ce suratul mulk. Don haka lizanci karatunta ya ku bayan Allah, tana da falala ƙwarai. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi da Tirmidhi, wa hasanahu, Tirmidhi ya kyautata hadisin. Wal lafzu lahu, lafazin na Tirmidhi ne. Wan Nasa'i da Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahih wal Hakim wa qala, Hakim ya ce sahih al-isnad, wannan hadisi mai ingantacce isnadi, haka Hakim ya ce, amma dai wannan hadisi hadisi ne hasanun ligairi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Kaga maganar da ta tabbata ko? Hasanun ligairi ana aiki da shi ko ba aiki da shi? Ana aiki da shi, yana cikin hadisai waɗanda ake karɓa. Sahihul li dhatihi, sahihul li ghairihi, hasanul li dhatihi, hasanul li ghairihi, waɗannan duk suna cikin jerin gwanon hadisan da ake karɓa ya aiki da su. To wannan hadisi hadisi ne hasanul li ghairihi. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Ashe kenan daga cikin falalar suratu tabara, wanda duk ya fike karatunta nan duniya, gobe kiyama ba za ta gushe ba, za ta neman mai ceto wurin Allah sai an gafarta mishi. Allah ya gafarta mana. Sai na gaba ya ce warwaya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala daraba ba'd ashabin nabiy sallallahu alaihi wasallama khiba'ahu ala qabrin wa huwa la yahsibu annahu qabrun, fa idha qabru insanin yaqra'u suratul mulki hatta khatamaha. Fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallama fa qala ya Rasulallahi darabtu khiba'i ala qabrin wa ana la ahsibu annahu qabrun, fa idha qabru insanin yaqra'u suratul mulki hatta khatamaha. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama hiya al-mani'a hiya al-munjiya tunjihi min azabil qabr. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun garibun. Hadisi na gaba sai ya buɗa shi da siga ta tamridi, ya ce warwaya, dan yayi ishara cewa hadisin yana da illa, kuma haka ne, wannan hadisi hadisi ne da ifi. Yace an ruwaito an Ibn Abbas daga dan Abbas yadda Allah tabbata gare su. Dan Abbas ya ce daraba ba'da ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam khiba'ahu, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga rumfarsa, rumfa ko hema, khiba hema. Wani cikin sahabban Annabi ya buga hemarsa, kun san hema ko? Tanti, ala qabrin, akan kabari. Wa huwa shi la yahsibu annahu qabr, bai zaci cewa kabari ba ne, bai san kabari ba ne, sai ya zo ya buga hema akan kabarin. Ana yin wani abu akan kabari? Ba a yi. Duk da yake malaman Malikiya sun ce in kabari ya kai shekara 40 zuwa 50 shikenan ya ruguje, ya halatta a yi gina bisa gare shi, amma wannan magana ɗaya ta sun kai. Duk inda an ka tabbatar da kabari ne, haramun ne a yi gina. In ko ya kai shekara 700, haramun ne gina bisa kabari. Ina fatar kun fahimta, ba a gina bisa kabari. Kaga ashe tun da haka ne, ashe bai kamata a turbuɗe mutum cikin gida ba. In mutum ya mutu a kai shi makabarta, shi yafi. In za a turbuɗa cikin gida, ina an ka al'adaci turbuɗa? Bayan gida.
Da zaran ɗayan gidan sun mutu, jikoki sun ka tazo ba sai su kame mai fitsari. Eh? Ka gani wulaƙanta gawa laifinta kamar wulaƙanta mutum ne sanda yana da rai. In mutum na da rai ya halatta kai mai fitsari bisa jiki ne, to haka bai halatta kai fitsari bisa kabari ba. Don haka kaga bai dace ba ko alama a turbiɗe gawa bayan gida, a kai ta makabarta can a abin nan. To shine ya ce da raba ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam khiba, wani da cikin sahabban annabi sai ya buga hemarsa ala qabrin akan kabari. Wa huwa shi sahabin nan la yahsibu annahu qabrun, bai zaci cewa kabari ba ne, bai san cewa kabari ba ne, sai ya zo ya buga hema. Hema wurin mi kenan? Wurin zama. Fa idza qabru insanin, sai tabbayyana ashe kabarin wani mutum ne. Ya qara'u suratul mulki, wanda ke karatun sai dai yana nan sai ya ji ana karatun suratul mulki. Wa ke karatun? Wanda a cikin kabarin. Ya qara'u suratul mulki, shi wanda a cikin kabarin yana karatun suratul mulki hatta khatama, har ya kai ƙarshen ta. Fa'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kila wannan ya faru cikin dare, sai shi sahabin nan ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallama fa qala, ya ce ya rasulullah, ya manzo Allah, darabtu khiba'i ala qabrin, na buga hemata akan kabari, wa ana la ahsibu annahu qabrun, ni ban zaci cewa kabari ba ne. Fa idza qabru insanin, sai ashe wai nan inda na buga hema ashe kabarin wani mutum ne. Ya qara'u suratul mulki, sai ya kama karatun suratul mulki hatta khatama, har ya kai ƙarshen ta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce.